الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، hadaran manya-manyan malumanmu na wannan unguwa mai albarka, khasatan babban limamin, limamin Yarbawa, Allah ya kara masa lafiya. Hadaran manya-manyan maluma na waɗanda ke ƙarƙashin ƙungiyar nan na Majma'u Shabab Tijaniya, hadaran zawaya waɗanda kuke bibiyan mu duk inda muke tafiya baki ɗaya, da hadaran yan uwaye na almajirai da iyaye maza da mata, ina muku sallama ta musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. صدق الله العظيم. An umarce ni mu yi zance kan ɗarika Tijjaniya, wanda a al'ada in barayi suka taru wuri, idan kana yawo bayan su ka kasa kunni kana sauraron firansu, za ka ga firan satan ake yi, yanda aka tafi da abin da ya faru da nasarar da aka ci. In ka wuce inda masu supportan football club suka taru, waɗanda su ba abin da damshe batun ball, inda aka ji firansu batun ball za ka ji. Haka inda 'yan ɗarika Tijjaniya suka taru, in an yi tsira ɗaya biyu, to bai wuce batun ɗarika, don kowa na zance ne kan abin da ta gano shi.
Loto kuma haka suke.
To don haka za mu yi zance bisa kan ɗarika Tijjaniya, kuma duk abin da za mu faɗa a nan, billahi azim, ba don munkiri ya ce ashe ɗarikan ma tana cikin Kur'ani, Allah sa ka yadda ba ruwa. Duk wani hujjar da za a faɗi, Allah sa ka fi ruwa gudu cikin inkarin ɗarika, ba ruwanmu, tun da muna ciki ta ishe mu. Abin da ya sa muke maimaita batun ɗarika saboda wata hujja ɗaya. Malam mai ta'alimu na cewa fa inna imanal mukallafi fa in kana sahihan indana lakinnahu yakunu athiman li tarkil istidlal. Wai mutum ne ya ga ana yin abu, she shi ma yayi kwaikwayo yana yi. In ji malama, wai imanin irin wanga mutum ko da dai ya inganta, amma yana da laifi. Me yasa? Saboda da ka tambaye shi abu kaza da ake yi wuri kaza menene hujja, bai da dalili. Shi yasa muke magana bisa kan ɗarika, mu kawo hujjoji a kanta saboda mu riƙe ta da muhimmanci, amma ba ɗan munkiri ya yadda ɗarika na da kyau ko bai da kyau. Maluma na cewa la taslukanna tariqan lasta ta'rifuha bila dalilin fatahawi fi mahawiha. Wai ka shedinka kakka ta san mahanya kana Tafiya bisa kan hanyar nan, alhalin baka san in na tafi hanyar ga ina zan bulla kai, kaka yi wannan mistake. Bila dalilin, ba ka da jagora da zai ce maka bi dama ko bi hagu ko mu mike. In irin tafiyan da kake yi cikin ɗarika, ka fada rami. Waɗanda ba su da hujjoji akan ingancin ɗarikan, in iskan guguwan wani malami na munkiri ya yi tsiwa, in ya mai yawa, she ga iskan ya hura shi. Shefta a baka da hujja. Don haka za mu faɗi hujjojin ɗarika gwargwado, saboda mu da muke ciki mu riƙe ta da muhimmanci. Kuma da'iman na faɗi a can nan batu, in kai sallah yadda kake roƙon Allah, Allah ba ni kuɗi, Allah ba ni lafiya, roki Allah, Allah kashe ka cikin ɗarika Tijjani. Ka roki Allah wannan addu'a. Allah kiyaye mu da mutumin da zai zauna ya ce ai mun taba yi muka bari. Da mun taba yi muka bari, Allah kiyaye mu. In dai ɗarika ne. Don haka da'iman mu rinka addu'a Allah kashe mu ciki. Na fara da wata aya. Allah na cewa ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, ku yi ma Allah da manzonsa biyayya da kuma malumma da sarakuna, ulul amri minkum kenan. She Allah ya ce fa in tanaza'atum fi shay'in, idan wani abu ya bijiro muku a cikin addini, she kuna jayayya ba ku san matsayin abin ba, halal ne, haramun ne, ja'iz ya inganta a shari'a ko bai inganta ba, in ji Allah wai ku hutar da kanku, ku ajiye abin nan, she ku koma ku binciki abin nan, farudduhu ilallah, ku koma Kur'ani, ku duba Kur'ani, shin abin nan yana da asali cikin Kur'ani? In ba a samu yana da asali cikin Kur'ani ba, ku komo cikin hadisan Annabi Muhammad. Yanzu da mu raba ɗarika Tijaniya mu ajiye ta kan tebur, mu kaddara sabon abu ne da ya bijiro muna. Yanzu za mu binciki mu gani tana da asali Kur'ani ko tana da asali a hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In aka duba Kur'ani, abin bai da asali. Aka duba hadisan Annabi Muhammad, abin nan ba ta da asali, to ku jefi wanda ya zo muku da ita, ku wulge shi da tarkacen shi, kakku anshi. Maulana Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu, da yake ba wanda ya sa gaba yake mabiyayya kamar Annabi Muhammad, shi ma shayin irin magana makamancin wanga aya, inda yake cewa iza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizan shar'i. In kun ji an ce ni Sidi Ahmad Tijani na faɗi wani abu, na ce ku yi istighfari ko na ce ku yi salatin Annabi, na ce ku yi la ilaha illallah, na ce ranar Juma'a bayan la'asar ku taru masallaci ku ambaci Allah har faduwar rana. Wanda ababen da na ce ku yi, kan ku duba Shehu Tijani, ku ɗauki maganan nan ku auna da ma'aunin shari'a. Shari'a ya yi umarni da irin haka. In wafaka, in kun samu abin da na ce ku yin nan yana cikin Kur'ani, yana cikin hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ku riƙe ku yi aiki da shi. Wa in khalafa, amma in ba ku gani cikin Kur'ani ba, ba shi cikin hadisan Annabi, ya zama mai bid'a. Ina hukuncin bid'a? Man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Duk wanda ya kirkiro wani abu a cikin addini wanda abin nan laysa minhu, bai da asali cikin addini, Annabi wai abin nan a mayar ma mai shi kayansa, shara ne, ku zubar. Shehu Tijani ya yi wanga magana. Haka farkon halifan Annabi Muhammad shi ne Sayyidina Abubakar, shi ma ya yi irin wanga magana. Da gwada muka dukkan su Su ɗaya. Me ya ce? Nan da aka zaɓe shi, aka tabbatar da shi kan kujeran manzon Allah, she ce: "Ya ayyuhan nas, kad wullitu alaikum wa lastu bi khairikum, in ahsantu fa a'inuni wa in asa'atu fa kawwimuni." Ga inda nake nema: ati'uni ma ata'atu Allah fikum, wa in asaitu Allah wa rasulahu fala ta'ata li alaykum. Yace a yau an zaɓe ni, ni ne shugabanku, amma ba dan na fi ku ba. In kun ga na bi daidai, ku mara ni. In kun ga na karkace, ku daidaita ni, ku dawo da ni kan hanya. Ya ce ku min biyayya, amma inda kuka ga abin da na umurce ku da shi ya dace da maganar Allah da karantarwar Annabi Muhammad. Amma lokacin da aka samu abin da na umurce ku da shi ya saba, to ka ku min biyayya. Ɗariƙa Tijjaniya, ina matsayinta? Shin bid'a ne da aka kawo cikin addini, ko tana da usuli a cikin addini? Jawabin da za ka gaya ma duk da munkiri ya tsare ka, ina matsayin ɗarika Tijjaniya, ka ce mai ɗarika Tijjaniya tana daga cikin addini. Kaka yadda ma bid'a ne hasana. In ka ce bid'a ne amma hasana, kai da kanka ka jahilci tarika. Tana daga cikin addini. Allah saka wa babban malami na Malam Shu'aibu. Addini kaya uku ke ciki: Islam, iman, ihsan. Islam shine shari'a, iman shine ɗarika, ihsan shine hakika. Akwai hadisin Annabi da ke fassara maka wanga zance na Annabi, ya ce: "Addinu bi thalathun." Addini wannan wasu ababa ne guda uku, in ji manzon Allah. Allah saka ma wani malami yana cewa: "Inna tarika shari'atun wa tariqatun wa haqiqatun, fasma'a laha ma muthila." Yace ya kai ɗan uwa, ka kasa kunni ka saurare ni. Inna tarika, hanyar da ake bauta ma Allah da shi har a samu saduwa da Allah, hanya uku ne. Na farko shari'atu, shari'a kenan. Wa tariqatun, da ɗarika wanda da muke ciki. Wa hakikatun, da hakika, martaba kenan na ma'arifa. Waɗanda hanyoyi uku da su ake bauta ma Allah, kuma duk wanda ya samu saduwa da su yake saduwa. Shi malam ya ce: "Fasma alaha ma mutila," ka ji misalinsu. Malam ya ce muna: fata shari'atun kasafinatin, wa tariqatun kalbari, thumma haqiqatun durrun jala. Wai kaga kwatancin shari'a, misali zai buga kuma da misali, shi kaji Allah na kiran masu hankali, don misali shi an yi tunani ake gane. Shi malam zai buga mana misali, ce fa shari'atun kasafinatin. Kaga shari'a bi ma'ana musulunci, kwatancinta kasafinatin, kaman jirgin ruwa ne. Muna fahimta? Wa tariqatun, kaga tariqa, istighfari, salatin Annabi, la ilaha illallah da muke yin nan, ita ma kwatancinta kalbahari, kaman teku ne. Kwatancinta kalbahari, kaman teku ne. Shari'a wai kaman wani abu ne? Jirgin ruwa. Ɗarika kwatancinta kaman me? Teku. She ce summa hakikatun durrun jala. Sannan hakika, isani, martaba na ma'arifa, shi kuma matsayinsa durrun, kamar diamond ne. Don Allah, diamond ina ke samun shi? Kasan ruwan, ko ba haka ba? Jirgin ruwa ya tafiya kan rairayi, she ya samu mai ruwa. Ruwan ita ce ɗarika. Sa'annan kuma in ka kai martaba na ɗarika, akwai ainihin abin da ake neman aje kasan ruwa a doko, ita ce ma'arifa, isani. Ita kuma tana ƙarƙashin ruwa ne.
Shehe malam ke ce muna fa shari'atun kasafinatin wa tariqatun kalbari thumma haqiqatun durrun jala. She ya ce har wa yau fa shari'atun akhadhun bi dinil khaliqi, fa shari'atun akhadhun bi dinil khaliqi wa qiyamuhu bil amri wan nahyi jala. Wa tariqatun akhadhun bi ahwata kalwara wa azimatin kariyadatin mutabattila wa haqiqatun lihusulihi lil maqsadi wa mushahada nura tajalli binjila. Cikin waken duka inda ke burge nike ga she malam ya ce marama durran lissafinati yarkabu, marama durran lissafinati yarkabu wa yagusu baharan summa durran hasala. Wa kaza tariqatu wal haqiqatu ya akhi min ghairi fi shari'atin lan tahsula. Tagwaye ne ba su rabuwa da juna. Ya ce mana wai dukkan wanda ke neman ya je ya cire durran diamond da ke cikin kasan ruwan nan, me dai nemi? Ya kamata ya nemi mai jirgin ruwa. In ya nemi jirgin ruwa, sannan ya shiga mai a cikin tekun, sannan ya samu wannan diamond. Shi yasa ya kai dan uwa, ɗarika da hakika in ka sake shari'a ba ta tabbata.
Ko kadan.
Suna haɗe ne. Me ya ɗarika Tijjaniya? Mun gaya maka tana da asali. Mun gaya maka tana da asali. Malumma sun ce a ɗarikatu Tijjaniya hiya akbar madrasatin ruhiyya litazkiyatin nafsi wa tahzibiha wa sayri biha ila madarij makamil ihsan. Wai ɗarika Tijjaniya wata babban makaranta ce na renon ruhi, wanda wannan makarantar abin da ake karantarwa ciki shine istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah. In ka kama kana yi, natijan shi shine zuciyanka zai salkaka. In zuciya ta salkaka, ta gina ruhinka, ta kai ka zuwa ga abin nufinka. Wanga ita ce makarantar ɗarika Tijjaniya, tana gina ruhi ne. Misali zan ba ku jama'a, duk wanda ya dawwama kan istighfari kullun yana yi, salatin annabi kullun yana yi, la ilaha illallah kullun yana yi, ruhinsa tana ginuwa. Ga misali da maco da ke shiga gym yana daga ƙarfe. In maco na shiga gym da safe, ya shiga ya daga yayi minti 30 ya daga ƙarfe. Marance ya shiga yayi minti 30 ya daga ƙarfe. In ya zufa ya je ya wasa ruwa ya wanka. Ba shi wata 3 mai kyau, in ya dawwama da safe yana shiga, marance yana shiga, kaga ƙirjin shi ya fara budewa, kaga wuyan shi, naman wuyan shi ta fara tofowa, damtsansa ya fara turowa, jijiyan shi ya fara nadewa. Jama'a, me ya gina jikin? A'a, ƙarfe ya gina zahirin jiki. To haka la ilaha illallah, salatin annabi, istighfari, ita kuma take gina ruhinka. Haka take gina ruhinka. Duk ɗan ɗarika Tijjaniya, farko ba ka zama ɗa'ira ka riƙa carbi, sawa'un lazimin safe za ka yi ko lazimin marance ko wazifa ko hailala, she ka yi mai alwala. Inda za mu ga alakan shi da addini, muka ce cikin addini yake. She ka yi alwala, she da salki. Me ya dalili da yasa muke alwala? Sannan mu zauna ɗa'irin wazifa, ko mu zauna za mu yi lazimin safe ko lazimin marance. Annabi Muhammad, wani rana wani na wucewa, she ce assalamu alaika ya Rasulallah, yayi ma annabi sallama, she manzon Allah bai ansa ba. Ya sake maimaitawa, manzon Allah sai ya kawo mai hanzari, Sai Annabi ya tashi yayi alwala, da yayi alwala ya kare, sannan Annabi ya ce mai wa alaikumus salam. Shi Annabi ya ce mai abin da yasa nake ansa sallaman ka dazu, ban son in ambaci sunan Allah alhalin ba ni da alwala. To kaga wannan shine hujjar mu na farko wurin alwala. Kayi alwala ka kare, ka zo ka zauna, farkon abin da zaka fara yi shine niyya. Kuma na ga muku ina faɗi ne don mu mu riƙe da muhimmanci, amma ba dan mun ya daina da kyau ba. Niyya kuwa Allah na ce mana wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu. Ban umurce su da wani abu face su bauta ma Allah suna masu salkaka bautan, bi ma'ana su kyautata niyya. Kaga kayi niyya, Annabi na cewa innamal a'malu binniyat. Hujjan mu na biyu kenan. Bayan mun kare niyya, in lazimin safe za mu yi, ka kawo a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, sannan ka kawo Fatiha. A'udhu billahi minash shaitan. Ina so muka kare waɗanda inda lokaci ya ba mu dama, don Allah ka zo ka gaya muna abu ɗaya da muke yi cikin ɗariƙa da ba shi Qur'ani ko ba shi hadisin manzon Allah. Abin da mai shi zai ce wai ai ba haka aka ce ayi ba, yanda suke yin nan ba haka aka ce ayi ba. Na ji wani malami don bai tsoron Allah da ya karanta ayan ga inda Allah ke cewa واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. Mu ji tsoron Allah. Da ya fassara ayan ya kare she kai gaban da zai sa guba. She ce in ji Allah wai wala takun min al-ghafilin, ka ambaci Allah safiya da marance amma kaka kasance daga cikin wawaye. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. She yayi ma kalmar wawaye shinga shari, she ta shi daga la ilaha illallah la ilaha, wanga ya zama ana kiran Allah kiran wauta. Ka zo ka sa kana ta kiran mutum baban ka, kana ta kiran shi. Wa wannan shine ma'anan gafili, kai kasance daga cikin wawaye. Mun yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Annabi na cewa cikin hadisi, idza kana al-abdu a'udhu billahi minash shaitanir rajim kana ash-shaytanu kasamta zahari. In bawa zai yi abu she ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, she shaitan ya ce ka karya kashin bayana. Sannan Allah na cewa wa idza qara'ta al-qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. She yasa da yake da mu karanta Fatiha, Fatiha Qur'ani ne, to mun nemi sani. Don Allah mun bi umarnin Qur'ani ko ba mu bi ba? Bayan mun kawo uzu billahi minash shaitanir, Bismillahir rahmanir rahim. Annabi na cewa kullu amrin zibalin lam yubda fihi bi Bismillahir rahmanir rahim fa huwa abtar, wani riwaya wai fa huwa aqta, wani riwaya wai fa huwa ajzam. Duk abin da yake abin kulawa in za a fara ba fara da Bismillahir rahmanir rahim ba, albarkan abin nan tagunci. Mun fara da Bismillahir rahmanir rahim. Da muka kare shi muka tasan mame Fatiha, da muka karanta Fatiha shi muka isu da Fatiha. Ya kalu mai inkari ya ce a to ya karanta Qur'ani duka ba. Allah ya ce fakra'u ma tayassara min alquran, ku karanci abin da ya sawwaka. Shi sa mun ji Fatiha, kuma inda yana da tunani zai gane cewa Qur'ani duka na cikin Fatiha. Bayan haka ga istighfari, ga salatin annabi, ga la ilaha illallah. Allah saka mana ya kawo mana hujjoji kai. Akwai su point point da nake so in ce. In za mu yi wazifa ko lazumin tsafe misali, da an gama sallan asuba, kai dan ka shiga masallaci, da an gama sallan asuba kaga mutum ya kebe can ya zauna, wai ya ware nan ya zauna, wai ya ware nan ya zauna, bai tashi ba yana riƙe da carbin shi, to ba kowa zai gaya maka ahali ba ne. Su ko wayancan Allah jikan bai guduma, wai da sun sallama shi su tashi, Allah rusa garin ma a huta. Ko addu'a ba su yi, ko tasbih ba su yi, duk yadda garin zai kasance ba ruwansu.
Ussisat bis sunnati wal furqan. Da Allah lazumi muna yi da ƙarfi, kowa na yi ne me? Allah ce wazkur rabbaka fi nafsika, ka ambaci Ubangijinka cikin zuciyanka, tadarru'an, kana mai kankan da kanka, wa khifatan, kuma ka ɓoye, wa dunal jahar min alqawli, kakka bayyana. Don Allah duba ayan ga, ka duba lazimin mu na safe da marance, zaka ga wasu ayoyin Alkur'ani mu ɗan Tijjaniya mu kai fitowa da shi practical.
Ka gama lafiya.
Bil guduwi, ka yi shi da safe, wal aswal, da marance, wal lazimin safe kenan. In an komo wazifa muna yi ɓoye ne, muna gama baki jaharatan a bayyane. Me dalilin mu? Annabi Muhammad. Kuma in za mu yi wazifa muna zama, ina fuskantan ka kana fuskanta na, na dama na kallon na hagu, na hagu na kallon na dama, kuma mu jikinmu na mande da juna. Inna fi zalika lasirra, akwai sirri cikin haka. Daidai ga zaman mu, ina kallon malam yana kallo na, mun siffattu da zaman mazowa gidan aljanna. Allah ya ce ala sururin mutakabili. Yan aljanna wani bai zama yana kallon keyan wani, suna zaune ne mutakabili da suna kallon fuskan juna. Ke sa zaman mu da'irin wazifa ya siffatu da zaman mazuwa aljanna. Na biyu, muna kewayewa mu zauna muna yi. Annabi ya ce iza marartum bi riyadil jannati fartaqu, in kun zo shudewa a dausayin aljanna kuma ku saya wurin ku yi kiwo. Sahabbai suka ce ya manzon Allah, me ya dausayin aljanna? Annabi ya ce hilaku zikiri, inda aka yi zobe ana ambaton Allah. Inda aka yi mai zobe ana ambaton Allah. Don Allah a cikin wani jama'a mukaddara ɓangaren ɗarikun sufaye, ko ba ɗarika Tijjaniya kawai ba, akwai ɓangaren ɗarikun sufaye da su ma in za su yi wazifa ko abin da za su na ibada ana da'ira. Ba ka samun a yi da'ira ana ambaton Allah she cikin hanyar sufaye. Hilaku zikir. Bayan mun yi mun kare, ka lura da mu, idan muka kai ƙarshe muka yi la ilaha illallah, la ilaha illallah, muka kai ƙarshe da me muke kullewa? Sayyiduna Muhammadur Rasulullah alayhi salamullah. Akwai dalili? Eh. Me dalilin mu? Allah na ce mana cikin Alkur'ani wa rafa'ana laka zikraka. Duk inda aka ambaci Allah, sunan da zai biyo shine ambaton sunanka ya Rasulullah. Ai iza zukirtu zukirta ma'i. In an ambaci Allah kaga annabi ke biyowa. Cikin tayya ashhadu an la ilaha illallah, wa ya biyo? Ashhadu anna muhammadar rasulullah. Mai kiran sallah ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Shi yasa da muka yi la ilaha illallah shi muka kawo sayyiduna muhammadar rasulullah. Dalilin mu Allah ya ce wa rafa'ana laka zikraka, inda aka ambace ni ne Allah sunanka ke biyo. In muka kare sam, kana ji muna kullewa da subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Da farko dai ayan Qur'ani ne, yana cikin suratul Safat. Na farko kenan ayan Qur'ani ne. Sa'annan annabi ya ce man arada an yaktala bil mikyal al awfa min al ajri falyakun akhiru kalamihi min majlisihi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Duk wanda ke son a cika mai ma'auninsa cikakke ba wani tawaya, to yayi ƙoƙari duk abin da yayi in zai kulle abin ya kulle shi da subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ga ya muna wanda ba Qur'ani ko ba cikin hadisi ba inda muka samu har mu kare, har mu kare, fa ma fihi zikru shi aw zikiru gairi, har mu kare ba ka jin inda aka sunan Shehu Tijani ciki. In mun gama wazifa San hujjojinmu, mu riƙe abinmu da muhimmanci. A wurin zaman wazifa mukan shimfi da fari, muna shimfi da fari a wurin ɗa'irar wazifa. Wannan farin ina matsayinsa a cikin wazifa? Ba ta da kowane matsayi. In an shimfida fa hasanu, in ba shimfida ba yayi. Da dalili, malam na ce muna wa nashruna lithawbi laysa yajibu ala allazi yadhkuruha bal yundabu. In za yi wazifa a shimfida fari ba dole ba ne. Ala allazi yazkuruha, akan jama'an da suka zauna da su wazifan, bal yundabu, an so ne. Me yasa? Wa shaykhuna fu'ila za bi mahadarihi fa da'a makanata jahulin munkiri. Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu an yi wazifa a gabansa ba shimfi da fari ba. Ya ce to ka rabu da duk wani zance da zaka ji na wanda ya jahilci ɗarikan kuma mai musun ɗarikan. Shi sa ba dole ba ne. Hujjanmu na biyu, akwai ya inganta ka shimfida fari saboda girmamawa. Eh, muna shimfidawa ne don girmamawa ga halartowar Annabi Muhammad. Duk inda aka zauna ake ambaton Allah, ake ambaton sunan Annabi Muhammad, Annabi na halartar wurin. To shi yasa muke shimfida fari don girmamawa da halartowar manzon Allah. Malam mai ishiriniya na cewa mata adinaituhu bizikri fa huwa bihi mai. In ina son Annabi ya bayyana inda nake, she in ta kwara mai yabo, in ta kwara mai salati, nan take she Annabi ya bayyana gare ni. Wannan haka take. Ana batun ganin Annabi, don Allah munkiri kai shiru, saboda wa iza lam tara hilala fasallim li unasin ra'u bil absar.
Ba shi cikin komi mai shiriniya kake.
Ana ganin manzon Allah ba kundin mu kenan ba, ban son ya ɗauke ni. Ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ma mun shimfi da fari don girmamawa, mun yi kwaikwayon Annabi ne, ya taba yi sunnan Annabi muka ɗauko.
Sallallahu alaihi
An kawo wata daga cikin wanda ita da shi sun sha nono ɗaya, malama ko shi kawo ko Shaima'u.
Shaima'u.
Shaima'u, Allah saka. An yi wani yaki ne, aka kawo ta cikin ribatattun yaki. Da aka kawo ta wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun kan a zo shi tana ce musu, wanda za ku kai ni wurin shi nan dan uwana ne, in ba ku girmama ni ba, in na kai wurin shi ya girmama ni, ku kunyata. Kakku walakanta ni, dan uwana za ku kai ni gare shi. Da aka kawo Shaima'u, rabanta da Annabi ya gade, da ta zo sai ta ce, ya Rasulullah, ni ƴar uwarka ce. Ce ko ta ce me ke barki ƴar uwa ce? Shi ta koro mai wani waƙi da ya faru tsakanin su lokacin su da ɗan yara. Ta ce rigima ya taɓa shiga tsakanina da kai, da muka kaure she kaga alamar zan daga in maka, she ka kawo abincin, she ta kware inda manzon Allah ya cije ta. Da manzon Allah ya ga alamar cizon, shi ce, Allahu akbar, ba shakka ke yar uwana ce. Me ya faru? Shi manzon Allah ya fidda mayafin da ke kafaɗarsa ya shimfida kasa mashayma saboda girmama. Shi yasa mun yi ma Annabi ya taba yi. Malam ya bani baitin, malam mai hamziya na ce mana basata lil Mustafa,
بسط المصطفى لها من ردائه أي فضل هواه ذاك رداء.
Wai Annabi sallallahu alaihi wasallama basata ya shimfiɗa ma ‘yar uwansa Shafa'u min rida'in mayafinsa, ‘yar uwarsa Shaima'u. Shi ne malam ya ce ayyu fadilin, mamakin darajar falalan wanga mayafi a cire har a shimfiɗa kasa. Lalle wanda aka girmama shi ma ba ƙarami ba ne.
Shi yasa in mun shimfida fari, annabi ya taba shimfida farin mayafinsa. Haka akwai wani mutumi da ake ce ma Dihyatul Kalbi, wanda in Jibrilu zai zo ma annabi da wahayi, kyakkyawan mutum ne cikin sahabbai. She Jibrilu ya juya siffan Dihyatul Kalbi ya zo ma manzon Allah. Shi ma ran da zai zo ya musulunta, mutum ne mai jama'a, basarake ne a cikin jama'ansa. Murna da annabi ya yi, Dihyatul Kalbi ya karbi musulunci. Tun da ya karbi musulunci, jama'an da ke bayansa su ma sun karbi musulunci. Ran da ya zo ya musulunta, annabi shi ya cire mayafinsa ya shimfida. Shi yasa muna shimfidawa girmamawa ga manzon Allah. Kaga hujjan mu wurin wazifa, hujjan mu wurin lazimin safe, hujjan mu wurin lazimin marance, sa'annan hujjan mu akan hailalan juma'a Qur'ani ne, wanda Allah na cewa in an yi sallah an kare, wa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wazkurullaha kaseeran. Ku komo ku ambaci Allah. Inda ba don yan ɗarika ba, da ayan ba bai aiki cikin Qur'ani. To amma abinda ma'al asfu shadid, ina maganar ɗarika akwai wani abu yana min zafi. Wal haqqu ahaqqu an yuqal. Shi maganar gaskiya ko da ya taba ka, ka faɗi. Shehu Tijani ya yi wani magana yana da ban tsoro. Wai an samu da dama mabiya ne, almajirai na ne, amma cikin tafiya sun sake layi ta inda su ba su sani ba. Me shi na tafiya yana lissafin kanshi cikin 'yan ɗarika Tijjaniya, alhalin carbi ke hannun shi kawai, igiyan da ya tsaga shi da Shehu Tijjani ya tsinki. Allah kiyaye. Allah na ce mana cikin Alkur'ani, kul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dallat sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Ashe aiki na iya batawa mutum bai sani ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ku bi ni bashin rantsuwa ba. Don ɗan ɗarika Tijjaniya, ka kula da salloli biyar, yana cikin sharuɗa. Ran da ka zo ansa, mukaddamin zai ce maka kula da salloli biyar cikin jama'a. Ka kula da salloli, sa'an nan kuma ka bi ladubban ɗarika. Kana kulawa da laziminka na safe, laziminka na marance, ana samun ka ɗa'iran wazifa. Hailalan juma'a kuma baka wasa. Haka kake kai har mutuwa ya zo maka. Da ake cewa wani lakkinu mautakum la ilaha illallah, in mamaci zai mutu ku ta lakkana mai la ilaha illallah, kai ka tun lakkana ma kanka kayanka. Kuma makomanka ita ce aljanna. Amma in ka kula baka sake layi ba. Me nake nufi da sake layi? Da aka samu da yawa, ku mini gafara, matasanmu, billahi allazi la ilaha illa huwa, an kauce. Kauce wannan, wanda bai fahimci ɗarika ba, sai ya shafa ma ɗarika kashin kaza. Ta inda abin da kake yin nan ba karantarwar Shehu Tijani ba ne. Da ka samu da damanmu saboda neman mata'ul hayatid duniya, wanda duk iyakan tanji Allah wai kali. Wallahi an kauce hanya, ana shiga inda daga ran da ka sallama ka taka wannan wuri, ba ɗarika ba, har musulunci ka fita. Shaka tuba. Tsafi ɗan ɗarika Tijjaniya ba karantarwar Shehu Tijjani ba ne. Ka buga kuɗi, ka buga kuɗi, can ka kamo. Allah ya ce ran da Fir'auna da Annabi Musa suka gamu, she Annabi Musa ya tambaye su, kala hal antum mulqun, da ni da kowa zai fara jefawa? She Annabi Musa ya ce bal alqu. Fa iza hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhim min sihrihim annaha tas'a. Amma ƙarshe she Allah ya ce falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin. Duk kai da Ka raba da ɗarika Tijaniya, ka ɗamfari wani, wani ka ɗamfare shi ka ta lafiya, amma wallahi wani magana ne. Wani in ka zalunce shi, ɗarika Tijaniya wanda ba aiki ka ba ne. Tsafi, ca mu kuɗi, sa'an nan za ka samu yanzu ma abin da ke da ma'al asu shahid, ko da dai alhamdulillah gyara ya zo ciki da yawa, wanda kai zan ajiye abin magana. Shi ne mai Shehu Ibrahim ya ce mana, kai ɗan ɗarika Tijaniya mu'azziman li ahlihi jami'an. Dukkan ɗan mazowa ɗarika ka girmama su, balle shehun nan. Yau alhamdulillahi irin wannan rikakken ra'ayin jiya, falillahi alhamdu, yau da sauƙi. Cikin kowane tafiya akwai saɓani, amma kan mu manta da usulun. Ba laifi, ga Shehu na wannan ma ga shehun shi, wannan ma ga shehun shi, hanyoyin daban-daban ne. Mun fahimci to, amma kan mu manta da abin da ya hada. To shi yasa wanga shine nuktan da muke son ajiye kai. Kakka je kai wani abin da yake ba karantarwar Shehu Tijani ba ne, inda in za a zargin kai kai da za a zargi bai da damuwa. Wani ya kawo wani safi kan Facebook, karkashi sha kaza na wani tarikatu sufiya, haka kaza ne, amma aikin shi ne wannan, ba karantarwar Shehu Tijani ba ne. Wazifa, lazimin safe, lazimin marance, hailalan juma'a, in ya wuce wannan abu ba wani abu kuma. In ka dawo kan wannan, kai ne ɗan ɗarika Tijjani. Mu ta shiga wazifa, samari, don Allah mu ta shiga wazifa. Ba mu da ƙoƙari wurin shiga wazifa sam. Ka zo ka tadda zawiya unguwa, mu rabu da zawiya, muna zaune muna shan ataya ko muna fira, muna yi kanmu barna ta inda ba mu sani ba. Iza kunta fi shay'in fa kun fihi. In ka ce kai, to kai da kyau, lokacin za ka ci amfanin da ke ciki. Amma in ka sa son zuciya, wannan riba da ƙarfi da ake samu cikin ɗariƙa ba za ka samu ba. Allah ya kiyaye, Allah ya dawo da mu a ciki. Inda muka kuskure an gafarce mu, saboda lokaci ba za mu iya wuce inda muka sayan gaba. Haza billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
التكبير، التكبير، الله أكبر ولله الحمد. Dubun dubatan godiya zuwa ga babban malaminmu, babana Malam.